Bismillahirrahmanirrahim. A dalilin kishiya, babi na 38. Tun daga ranar da Abba ya gaya mata Zulaiha ta kai gulmarta Bichi, gaba ɗaya ta canza. Ta daina sakin jiki da Zulaihan kwata-kwata. Kuma ko waya za ta yi in dai ba ta son a ji abin da za ta faɗa, to sai ta kulle a ɗaki sannan. Ita kuwa Zulaiha abin bai dame ta sosai ba, saboda dama yawancin lokuta a haka suke. Wani lokacin Saudan ta yi ta walwala suna harka yadda ya kamata, wani lokacin kuma ta yi ta ƙunci. Don haka yanzu ma da ta ga sauyi ta zata ƙuncin nata ne ya tashi. Yau ranar Laraba ce. A al'adarta ƙarfe 8 Zulaiha take fita ta tafi makaranta. Amma har Sauda ta gama shirya yara, Abba ya tafi kai su ƙarfe 7:30 ba ta fito ba. Sai can bayan ya dawo ta fito take sanar da Saudan yau ba za ta makaranta ba, an kansile musu lecture ɗin safe, ta yamman kuma ba za ta je ba, don haka tana gida. Ta ji daɗi ƙwarai, don haka ita ma a take ta kirawo ƙawayenta ta sanar da su ba za ta zo ba, su yi mata attendance, tunda ta san gulmar da Zulaiha ta kai Bichi take jiran wannan ranar. Ranar da babu kowa a gidan daga ita sai Zulaihan, don a ranar ne za ta koya mata hankali, saboda in ba ta yi wasa ba sai ta gurje mata baki. Jimawa kaɗan Abba ya gama shirinsa suka fice shi da Madu. Tun kafin Abba ya fita ta je kicin ta haɗa shayi ta ɗauki burodi ta koma ɗaki. Tana gama cin abinci sai ta yi zamanta tana chatting. Sai wajen 10:15 sannan ta fito riƙe da kofin shayin don ta kai kicin. Babu kowa a falon sai Sauda ita kaɗai. Baffa da Hanan duka suna bacci. Sai da ta je ta ajiyo kofin a kicin ta fito za ta koma ɗakin ta dube ta tana yatsuna fuska ta ce, "Zo nan Zulaiha." Ta ji abin wani bambaron-ƙwai. Ta saba kiranta ta ce ta zo amma ba da isa da gadara irin haka ba. Duk da haka dai sai ta daure ta ƙaraso inda Saudan take daga tsaye. Ita ma tana ta wasu murguɗe-murguɗen ta ce, "Ga ni." Sai da ta kare mata kallo daga sama har ƙasa sannan ta ba ta amsa. "Zauna magana za mu yi." Ta zauna ta mayar da hankalinta ga Saudan tana jiran ta ji me za ta ce. Ta sake kare mata kallo sannan ta buɗe baki da ƙyar tana magana kamar wata sarauniyar da aka ɓata wa rai ta ce, "Wane zancen nawa kika kwasa kika kai Bichi?" Ta kalle ta da mamaki. "Zance kuma? In to wane zancen ne wannan da na kwasa ba tare da na sani ba?" Ta tsananta hararar da take yi mata kafin ta ba ta amsa. "Wane munafikin ne ya je ya ce maganin ƙarfin maza na zuba wa Abba a abinci ya yi ta amai?" Sai yanzu sannan Zulaihan ta gane inda zancen ya dosa. Ta kalli Saudan suka haɗa ido, kallon raini da wulaƙancin da take masa ya sa ta yi murmushin ƙeta. Ta faɗi abin da ba shi ta yi niyya ba. "A to ai ke zan tambaya kin yi ko ba ki yi ba? Idan ba ki yi ba shi ne za ki ce an yi miki munafurci. Ko ba a gun Maman Surayya kika siya ba kika tashi za ki kashe musu uba sannan." Ta ga dai cin fuskar na Zulaiha ya fara isar ta, ta ɗaga mata hannu tare da katse ta tana faɗin, "Ke dakata, ni za ki yi wa munafurci? Kuma na yi miki magana ki zauna za ki yi min bura uba? Dama ni na san wannan karatun naki kawai uwarki ce ta turo ki ki sa wa mutane ido. To." Ta miƙe tsaye sannan ta tari numfashin Sauda wacce ita ma ta yi saurin miƙewa ta ce, "A'a fa, kada ki kuskura ki zagar min uwa. Ke dai da uwarki ta turo ki ki tara muku kuɗi ba ki samu yadda kike so ba shi ne." Marin da Sauda ta kwaɗa mata shi ne ya katse mata zance. Kafin ta yi wani tunani ita ma ta ɗaga hannu ta mare ta. Nan da nan suka kama kokawa kowacce tana hayaniya iya ƙarfinta. "Ke kin isa ki mare ni don ubanki?" Sauda ta faɗa cikin ƙaraji. "Sai dai ubanki don uba bai fi uba ba." Suka ci gaba da kokawa kowacce tana ƙoƙarin ta kai 'yar uwarta ƙasa. Suna yi kuma kowacce tana faɗar maganganu son ranta. Malam Bala mai gadi yana zaune a tsakar gidan yake jiyo hayaniya. Ya ɗan dawo daga tsakiyar gidan ko zai fuskanci abin da yake faruwa, da yake labulayen tagar falon a ɗage suke, sai ya hango abin da yake faruwa. Duk da ba zai iya tantance su waye suke faɗan ba amma ya san mutum biyu ne a cikin gidan, Zulaiha da Sauda. Yana nan tsaye yana shawarar abin yi Salim ya fito daga falonsu da shirinsa zai tafi makaranta. Da yake sai ƙarfe 11 yake da lecture, nan suka fice suka bar shi. Yana ƙarasowa wajen Malam Bala ya taɓa kafaɗar shi ya ce, "Malam Bala ikon Allah ya dai?" Idon shi yana kan tagar wadda shi ma Salim ya kai nashi duban wajen ya ce, "Faɗa ake yi yallaɓai, ai gara ka je ka raba kada a yi ɓatacciya." Ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, Au ai da na ɗan ji hayaniya na zata daga maƙota ne, ai babu abin da zan raba Malam Bala, su ci kansu su sha baƙin ruwa. Nan suka jiyo Baffa ya fashe da kuka wanda fitowa ya daga bacci ya tarar suna faɗar, abin ya ba shi tsoro ya fashe da kuka. Salim ya wuce Malam Bala ya kama hanyar gate zai fita. Malam Bala ya riƙo hannun shi ya ce, ka ji fa kukan 'yan biyu, don Allah kada ka fita ka bar ni da rigimar nan. Ka je ko Alhajin ne ka kirawo musu kada a yi kisan kai. Ya yi tsaki ya kama hanyar falon a daidai lokacin da kukan Baffa ya ƙara tsananta. Hanan tana taya shi. Har ya kusa zuwa ƙofar falon ya zaro wayar shi ya buɗe kyamara. Yana saka ƙafa a falon ya ɗaga wayar ya danna bidiyo yana faɗin, bari mutum ya samu na status. Kokawa suke yi tuburan kuma da yake babu mai kitso a ka duka sun tsige ɗankwalayen gashin kansu ya mimmiƙe kamar masu hauka. Kowacce kai duka take tana huci. Yayin da su kuma su Baffa da Hanan suna tsaye daga bakin ƙofar ɗakin ummansu suna kuka. Cikin haki da ƙaraji Sauda ta ce, sai na yi maganin ku ke da munafukar uwar taki. Zulai ta ƙara kamo gashin kan Sauda ta ce, ke kuma daga uwar taki har kakar taki duk gayyar munafukai. Ai kuwa iya ƙarfinta ta dage ta tunkuɗe Zulaiha ta yi baya da ƙarfi, sai da ta kusan zuwa wajen dining table. Sannan ta yi ƙasa ta sa hannunta ta tokare ta faɗi a kan hannun. Zafin da ta ji a hannun nata ne ya sa ta ƙwalla ƙara ah! Ta kama hannun ta riƙe bayan ta yi zaman 'yan bori a ƙasa. Ita kuma Sauda tana tsaye tana haki tana huci. Ta juyo ta kalli Salim yayin da ita ma Zulaihan ta kalle shi da idanuwanta, waɗanda suke cike da hawaye saboda yadda hannun da ta faɗa a kai yake mata zugi. Sun ji lokacin da Salim ɗin ya shigo amma da yake dukkansu hankalinsu na kan faɗan babu wacce ta damu da shi. Sai a lokacin ya rufe kyamarar wayar yana faɗin, yawwa mutum ya samu na ɗorawa a status. Mutane sai ka ce 'ya'yan jakai. Kafin su ce wani abu ya juya ya fice. Sai jiyo rufe gate suka yi. Sauda ta kalli Zulaiha da take zaune riƙe da hannun ta ce, kaɗan kika gani, wallahi sai kin bar gidan nan, tunda ba gidan ubanki ba ne. Sai ki zauna da yake ke gidan ubanki ne. Ta ba ta amsa tana mata kallon sama da ƙasa. Hawayenta suna ƙara yawa saboda yadda hannun yake raɗaɗi. A nan ta wuce ta kwashi yaranta ta shiga ɗaki ta rufo ƙofar. Ta bar Zulaiha a nan tana ƙoƙarin tashi. Tana shiga ɗakin ta lallaɓa yaran ta ajiye su sannan ta shiga banɗaki ta gyara fuskarta da gashin kanta. Ta fito ta zauna. Dole ne yau Abba ya san abin yi don wallahi ita ba za ta zauna da munafuka ba. Ga shi har an kai Zulaiha ta isa ta mare ta kuma ta zagi iyayenta. Zamansu ba zai yiwu tare ba. Don haka in ba za ta fita daga gidan ba to sai dai ta koma ɓangaren Momi su ƙarata can. Har ya kama hanyar makaranta ba tare da ya gaya wa kowa ba, sai kuma ya kasa natsuwa. Yanda ya ga suna faɗa suna yagar junansu, kada su je su yi kisan kai, tunda ita Sauda ma yaranta da suke tsaye suna ta kuka ba su sa ta fasa ba. Ya zaro wayarsa ya kirawo Abba. Salim ya dai? Abba ya tambaya bayan ya amsa wayar. Abba, Umman Sauda fa faɗa suke yi ita da Zulaiha. Na dai fito na bar su na ce bari na gaya maka kada su ji wa kansu ciwo tunda ba kowa a gidan, don Bala ma ina fita ya fita. Subhanallahi, faɗa har da cin ciwo kuma Salim? Abba, kokawa suke yi fa sosai ba sa ji ba sa gani. Kai yanzu ka tafi makarantar? I Abba, ina hanya. To shi kenan bari na je gidan. Nan da nan ya tashi Lalo ya tuƙa shi suka nufi gidan. Yana shiga babu kowa a falon. Amma yadda ya ga falon ya tabbatar masa faɗan aka yi. Fulullukan kujera duk ga su nan a watse a ƙasa. An zame kafet ɗin ita kuma kujera mai zaman mutum uku da yake a gabanta aka fara faɗan ita ma an tura ta baya. Sannan ga center table shi ma an tura shi gefe an kifar da shi. Ga ɗankwalaye guda biyu a wajen wanda ko ba a faɗa masa ba ya san ɗaya na Zulaihan ne ɗaya na Sauda. Ya jijjiga kai yana mamakin abin da zai haɗa su faɗa haka kamar wasu ƙananan yara, musamman ita Sauda. Daga ɗakinta yake jiyo motsin yaran don haka ya ƙarasa ya buɗe ƙofar ya shiga. Tana kwance rigingine a kan gado yayin da yaran ke wasansu a tsakar ɗakin. Ta tashi zaune ta ce sannu da zuwa. Yauwa sannunku ya gajiya? Ta riga ta fahimci abin da yake nufi don haka ta ƙara ɓata rai ta ɗauke kai. Ya ɗauki Hanan wacce take ta ɗaga masa hannu tana masa gwaranci. Ya ƙarasa gefen gadon ya zauna ya ce, yanzu don Allah mai ya haɗa ki faɗa da Zulaiha? Ta ƙara zumbura baki tana ta ƙoƙarin tokare ƙwallar da ta taru a kwarmin idonta. Da ya ga ba za ta ba shi amsa ba ya ci gaba. Yanzu ke ba ki san kimar da Allah ya yi miki ba za ki biye wa Zulaiha har ta kai hannu jikinki.
Ko ba ki girme ta ba ai aure ya kamata a ce ya ƙara miki kima. Ga yaranki suna kallo me kike koya musu don Allah? Ta ja tsaki ba don ta so ba, sai don shi ma Abban da yake waɗannan maganganun ya fara ba ta haushi. A fusace kafin ya yi magana ta ce, zagi na fa ta yi, ta zagi iyayena saboda tsabar raini. Haka kawai ta zage ki ko kuwa an yi wani abun kafin a yi zagin? Sai da ta murguɗa baki sannan ta ba shi amsa. Kawai saboda ina tambayar ta dalilin da ya sa ta kwasar min zance ta kai Bichi, kuma ina gaya mata ba na so kada ta sake idan tana son zama da ni, shi ne ta fara zagar min iyaye. Yanzu ya fahimci inda zancen ya samo asali. Mamaki ya hana shi magana ya tsaya kawai yana bin ta da kallo. Jim kaɗan ya ce, irin wannan ai ba a magana, sai ka bar mutum da halin shi kai ɗin ka kiyaye kawai. Ta harare shi, kana son ka ɗora min laifi kenan? A'a babu wanda zan ɗora wa laifi tunda ba na nan aka yi. Amma dai gaskiya ba ku kyauta ba, kuna mata ke kuma kina uwa, ai kun fi ƙarfin ku tsaya kuna kokawa. Ta share hawayen da ta gaji da tarewa ta miƙe tsaye tana faɗin, zamanmu da ita ba zai yiwu ba gaskiya. Ko dai ta tafi gidansu ko ta koma wajen Momin, amma ni ba zan iya ba. Ta wuce ta shiga banɗaki ta bar shi a nan da baki buɗe. Miƙewa shi ma ya bar mata yaran a nan ya fice ya ja ƙofar. Yana zuwa tsakiyar falon ya ƙwala wa Zulaiha kira. Ta fito riƙe da hannunta wacce ta faɗa kai tana kuka sosai. Fuskarta har ta yi ja. Kafin ta ƙaraso inda yake ya ce, wato saboda ku yi fitina ko makaranta ba ki samu kin fita ba kika zauna rashin kunya ko? Mai ya haɗa ki da Umman Nawwara? Ta share hawaye tana shashsheka ta ce, kansile mana lecture aka yi, kuma ina ɗaki ta kirawo ni ta fara zagi na. Ya ja tsaki ya kau da kai saboda shi ba ya son ya ga ana kuka musamman ƙaramin yaro ko kuma mace. Ya ce, to kuma kukan me kike yi ba kun yi yadda kuke so ba? Ta dafa hannun da yake mata ciwo, hannuna ne yake ciwo. Ya matsa don ya duba hannun ya ga har ya ɗan fara kumbura. Ya kai hannu ya ɗan kama wajen ta ja da baya ta ɗan yi ƙara. Jikinta har rawa yake tana faɗin, ciwo yake sosai. Ban sani ba ko karyewa ya yi. Ya ja tsaki ya matsa ya janyo kujerar dining table ya zauna ya zaro waya yana faɗin, haka ake karayar? Sai dai ko targaɗe, koma ciki bari mu ga ko za a samu mai gyaran targaɗe sai a kai ki ya duba. Har ya ɗaga waya zai kirawo Madu sai ya tuna shi da Lalo suka zo, don haka sai ya fito bakin gate ya tambayi Lalo ko ya san wajen mai gyaran targaɗe, ai kuwa ya ce ya sani, ana iya kai mutum kuma idan ma so ake ya zo zai zo. Don haka Abba ya ce Lalo ya je ya taho da shi. Kafin wani lokaci Lalo ya je ya taho da mutumin. Suka zauna a nan falon Sauda ta shiga. Ya sanar da Sauda cewa akwai mutane a falon za a duba wa Zulaiha hannunta. Sai a lokacin ma sannan ta ji cewar Zulaihan ta samu matsala. Ta taɓa baki a ranta ta ce Allah ya ƙara. In ba ta ma yara da hankali ba ma har ƙafar zan karya mata munafukar banza. Zulaiha ta fito ta zauna a gaban mai duba ta yana kama hannun ta fara hawaye. Ya ɗago ya dubi Abba ya ce, Alhaji ai ba targaɗe ba ne gocewar ƙashi ce. Ina ga da ƙarfi sosai ta faɗa a kan hannun amma insha Allah yanzu za a gyara. Kafin ƙarshen satin nan za ka ga ya yi sauƙi da yardar Allah. Sai da mai gyaran ƙashin ya sa suka matsa bango, ya sa Zulaiha a loko. Abba da Lalo suna tsaye ya ce wa Lalo ya tsaya saboda ko da za ta nemi gudu ya tare ta. Yana riƙe hannun kuwa ta fasa ihu. Ya faki idonta ya fisgi hannun sannan ya juya shi kamar mai ɗaura ƙusa, har sai da ƙashin ya yi wata ƙara ƙas. Karkarwa kawai take yi tana hawaye saboda azabar zafi. Sannu kin ji an gama insha Allahu ya koma daidai. Ya ɗauko jakar shi da ya zo da ita ya zaro magani a 'yar roba ya shafa hannun. Sannan ya kama hannun ya ɗaure da bandeji sannan ya yi mata tofi ya dubi Abba. Alhaji an gama sai jibi zan dawo a kwance hannun shi kenan. Abba ya masa godiya ya sallame shi ya ce da Lalo su jira shi a waje zai fito sai su ajiye malam su koma kasuwa. Sai da ya samu Sauda a ɗaki ya ƙara bata baki yana jaddada mata kada ta sake su sake yin wani faɗa. Ya yi mata bayanin ciwon da Zulaihan ta ji. Ya fito zai fice Zulaihan ta fito daga ɗakin ta ce, Abba in an jima zan je Bichi. Me za ki je yi ana tsakiyar karatu kuma ga shi malam ya ce jibi zai dawo ya kwance miki hannunki. Bari kawai sai hannun ya warke kya je. Haka ya fice ya bar ta ta koma ɗaki tana kuka. Kashe ta ake son a yi? Ga shi an gota mata hannu sannan kuma an ce kada ta je gida. Tana shiga ɗaki ta ɗauki waya ta kirawo ummanta. Kafin ta amsa sallamarta ta fashe da kuka. Ke lafiya haka mutuwa aka yi ne? Umman su Nawwara ce ta yi min duka kuma ta gota min ƙashi.
Ta ji wani bambaranƙwai ta ce, "Ba ganewa fa nake yi ba, mai yake faruwa ne?" Cikin muryar kuka ta ba ta labarin duk abin da ya faru ta rufe da, "Kuma na ce wa Abba zan zo gida ya ce ba zan zo ba." "Eh ai gwara ki yi zamanki nan, idan kika zo me zan ce wa ubanki? Kin san idan ya ji wannan labarin ma ba zai ba ki gaskiya ba, kuma cewa zai yi ni na saka ki. Ki yi haƙuri ki yi zamanki, gobe in Allah ya kai mu ni sai na zo." Da haka ta samu ta lallaɓa ta akan ba sai ta zo gidan ba, don ita a yanzu ma ta manta da damuwar mahaifinsu. Tun bayan ƙaramar sallah da sati ɗaya Muntari ya tura aka kai kuɗin aurenta, wanda da ya ce Abban ya karɓa amma ya ce sai an kai Bichi wajen dangin ubanta. Yadda ta ga mahaifin nata ya sauko yana sauraron ta, ta yi zaton komai ya wuce. Ta share hawayenta ta yi kwafa. Tabbas wannan faɗan bai ƙare ba don kuwa sai ta rama. Idan har ba ta samu dama ta ji mata ciwo ba to sai ta san gulmar da ta yi aka kore ta daga gidan, tunda ba gidan ubanta ba ne da har take mata gori. Ranar dai haka Zulaiha ta wuni a ɗaki, don ko abinci ba ta fito ta ci ba. Sai bayan 11 na dare da ta tabbatar kowa ya kwanta sannan ta fito ta shiga kicin, ta samu abinci ta ci. Shi kuwa Abba bayan ya dawo saka Sauda a gaba ya sake yi mata faɗa, yana nuna mata girman kuskuren da ta yi. Don haka kwana ta yi tana mitar yadda Abba ya mayar da ita, kullum aka yi wani abu to ita ce mai laifi. Abu ɗaya ne yake ba ta natsuwa idan ta tuna ta janyo wa Zulaihan gocewar ƙashi. Gani take wannan ya isa dalilin da zai sa Zulaiha ta ji tsoron sake yi mata gulma. Yadda suka kwana zukatansu da damuwa haka ita ma Sa'a ta kwana. Wannan labari da Zulaiha ta ba ta ya ɗaga mata hankali. Faɗa har da goce ƙashi? Ita Saudan nan wai wace irin 'yar daba ce ne? Da ya auro tunani take yi za su samu yadda suke so, amma yanzu gani ma take yi gara Rabi da wannan ƙaramar mara hankalin. Ba ta son abin da zai sa a koro mata Zulaiha, domin muddin ta dawo to mahaifinta ba zai bari ta ƙarasa karatun ba, zai ba wa Muntari dama a ƙarasa magana a ɗaura aure. Tunda shi ma Muntari tun da ya kawo kuɗi yake ce wa Zulaihan ya shirya. Ita ce take dakatar da shi tana nuna masa ta fi son ta gama karatunta. Ba ta jin za ta iya haɗa aure, haihuwa da karatu. Don yadda ta ga Sauda tana wahala ita ta san ba za ta iya ba. Don haka dole gobe ta je ta ba wa yayan haƙuri, in ya so daga baya za ta san yacce za a yi don sai ta gyara wa wannan Saudan zama. Haka ta kwana tana tufka da warwara ita kaɗai. Tun ƙarfe 6 na safe ta kama hanya don ta fi so ta je ta samu Abban a gida, don haka kafin ƙarfe 8 tana bakin get ɗin gidan. Dawowarsa kenan daga kai yara makaranta, yana ƙoƙarin fitowa daga mota ta turo get ta shigo. Har wajen shi ta ƙarasa yana ƙoƙarin kulle motar. "A'a Sa'a, ke ce da sassafen nan?" "I yaya, fita za ka yi ne?" "A'a, dawowa na yi daga kai yara makaranta. Shigo mu je ciki." Ya wuce tana biye da shi suka shiga falon Sauda suka zauna. Babu kowa a falon da yake yau lecture ɗin ƙarfe 9 ce da ita, don haka tana ɗaki tana shiryawa. A nan ya zauna a falon suka gaisa da Sa'a. Kafin ya tambaye ta dalilin zuwanta ta ce, "Yaya, zuwa ne daman na baka haƙuri kai da Umman su Nawwara. Na ji abin da suka yi ita da 'yar riƙon tata." Ya gyara zama ya jingina da kujerar don bai yi zaton Sa'a za ta bayar da haƙuri ba. Ya yi zaton zuwa ta yi a ci gaba da rigima. "Ai da ma kin yi zamanki, aikin yarinta suka yi da rashin hankali. Amma insha Allah komai ya wuce. Ni ban san me yake damun Zulaiha ba. Ita kuma Umman Nawwara da ta gaya min tana mata wani abu ba daidai ba ai da tuni na ɗau mataki a kai." Ta buɗo ƙofar ɗaki ta fito ta shirya tsaf. Hanan da Baffa suna biye da ita. Ta ɗan yi turus da ta ga Sa'a kafin ta ƙarasa. Ko ba ta ce komai ba ta san abin da ya kawo ta. Don haka a shirye ta ƙaraso. Tana ta wani gyatsina fuska ta amsa gaisuwar Sa'an. Ta shige ɗakin Abban don ta ɗauko kuɗin makaranta da ya saba ajiye mata duk safiya a kan durowar ɗakin. Ta fito ba tare da ta ce da su komai ba. Ta nufi ƙofa za ta fice Abban ya ce, "Ki zo, Sa'a tana son ganin ki." Ba ta amsa ba ta dawo ta zauna a kusa da Abban. Sa'an ta haɗiye malolon takaicin da ya tokare mata maƙogwaro ta ce, "Zuwa na yi daman Umman Nawwara na ba ku haƙuri. Zulaiha ta gaya min abin da ya faru na rashin hankali. To don Allah dai ki yi haƙuri, yaro dama shi sai haƙuri. Kuma ita ma na yi mata faɗa, insha Allahu ba za ta sake ba." Ta wani zumbura baki ta kawar da kai ta ce, "Allah ya sawwaƙe." Ta dubi Abban ta ce, "Bari na je na tafi, in ba haka ba kafin na kai yara gidan Umma sai na makara. To sai kin dawo." Ta miƙe ta fice ba tare da ta sake duban Sa'a ba.
Tabbas ya ji haushi yadda ta banzantar da 'yar uwar tashi, amma ba ya so ya ja maganar yanzu don ita ma Sa'an ta iya jan fitina. Insha Allah in ya dawo dole ya yi mata magana. Suka ɗan taɓa hira da Sa'an ta ce za ta tafi. Ya shiga ɗaki ya fito da kuɗi ₦5,000 ya ba ta, ya ce ta yi kuɗin mota. Ya nuna mata ɗakin Zulaiha yana faɗin, ki shiga Zulaihan tana ciki. To masu saurare, bari mu dakata.